Dariya Kabir yayi ya ce, "Matata kenan, to shi ɗin babba ne da za a ce ya fahimci abin da na ce?" Shagwaɓe fuska Amriya ta ce, "To ni dai na ce a'a ko?" A nan muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Kallonta Kabir ya ga ta masa kyau sosai. Janyo ta jikinsa ya yi ta faɗa kan cinyarsa yayin da ƙamshin turarenta ya bugi hancinsa. Lumshe idanuwa yayin da yake ji kamar kada ya sake ta. Kallonta ya ce, "Wai me su Ammi ke baki ne haka na ga kin yi ƙiba, kin yi wani kyau, ga wani fari da fresh da kika ƙara?" Murmushi Amriya ta yi sannan ta kawar da kanta gefe ta ce, "Sirri ne." Murmushi ya yi, "Shi kenan tunda ba za ki faɗa min ba. Amma kin san mene?" Shafa sumar kansa Amriya ta yi ta ce, "A sai ka faɗa." Kabir ya ce, "Wallahi ina matuƙar son ki. Ina son na zauna tare da ke har tsawon rayuwata." Murmushi Amriya ta ce, "Ni ma ina son ka sosai," ta faɗa tare da rungume shi. Rungume ta shi ma ya yi sannan ya sumbaci goshinta. Ɗago kai Amriya ta yi ta ce, "Ka san me na tuna?" "A'a," Kabir ya faɗa. Amriya ta ce, "Na tuna lokacin da kake yawan musguna min, kana ce min mai siffar aljanu. Ka tuna idan na shigo ɗaki, idan ina ciki sai ka ce ke maza zo ki fita, dan ba zan iya haɗa gado da ke ba." Dariya Kabir ya yi sannan ya ce, "Lokacin yarinta ke damuna, ban san gaskiya ba ne ai, a lokacin rayuwa nake cikin duhu. Yauwa na tambaye ki mana, shin har yanzu ke aljanar ruwa ce ko kuwa kin zama mutum kamar kowa?" Kallon shi Amriya ta ce, "Eh mana, ni yanzu mutum ce kamar kowa. Don haka kar ka sake ce min aljanar ruwa." Murmushi Kabir ya yi sannan ya ce, "Ta ya zan yarda da hakan iye?" Ya faɗa tare da ɗaga mata gira ɗaya. Filon da ke kusa da ita Amriya ta ɗauka tare da nufansa da shi. Ganin haka ya sa Kabir saurin miƙewa tare da ficewa daga ɗakin. Bin bayansa Amriya ta yayin da suka fara zagaye falon, daga ƙarshe ta yi nasarar jefa masa filon a gadon bayansa. Faɗawa Kabir ya kan three-seater da ke falo ɗin, yayin da Amriya ta hau kansa tare da ɗaukan filo ta fara buga masa tana dariya. "Wayyo bayana princess, ki yi haƙuri mana, za ki ɓalla min gadon bayana. Na yi alƙawarin ba zan sake ba." Dariya Amriya ta kwashe da shi tana mai faɗin, "Za ka kuma kira na aljanar ruwa iye? Na ce za ka kuma kira na aljanar ruwa?" Amsa Kabir ya bata da faɗin, "Wane ne da zan ƙara kiran ki da aljanar ruwa? Da gaske nake, ba zan kuma ba." Tashi Amriya ta da kansa yayin da ta miƙe tsaye ta saki murmushi. Tashi shi ma Kabir ya yi zauna sannan ya bi Amriya da kallo ya dafa gadon bayansa ya ce, "Wash bayana, gashi nan zaki ɓalla ni tun ba a kai ko ina ba. Idan kika ɓalla ni yanzu ta ya za mu ƙara samun wani bebin?" Taɓe fuska Amriya ta cikin zolaya ta ce, "Kai yanzu sai ka ce ba namiji ba." Murmushi Kabir ya sannan ya sa hannu ya cafko ta. Ba shiri ta faɗa jikinsa yayin da numfashin kowannensu yana gogan na juna. Kallon kallo suka shiga ya tsakaninsu. Murmushi Kabir ya sannan ya hura mata iskar bakin shi a fuska. Limshe idanuwanta Amriya ta yi yayin da ta fara shiga wani irin yanayi na daban. Ba zato ba tsammani ta ji leɓensa a kan nata, sannan ya fara tsotson leɓenta cikin wani irin salo na daban. Da sauri Amriya ta cire bakinta daga nasa ganin yana shirin fita hayyacinsa. Sannan ta miƙe tsaye, take take ƙoƙarin barin falon. Ganin haka ya sa Kabir ya yi saurin janyo ta jikinsa. Ƙoƙarin ƙwace kanta ta yi amma ina, hakan ya ci tura. Ganin ya rungume ta ƙam a jikinsa yayin da yake ta shaƙar ƙamshin turaren da ke tashi a jikinta, ya sa ta faɗin, "Ka sake ni ƙalb, kar ka maida ni ciki mana." Ɗago ta ya yi daga jikinsa tare da zuba mata idanuwansa masu ɗaukar hankali ya ce, "Amriya, kin san wani abu?" Girgiza masa kai Amriya ta ce, "A'a." Kabir ya ce, "Wallahi ina matuƙar ƙaunar ki sosai. Ki yi min alƙawarin ba za ki taɓa tafiya ki bar ni ba." Murmushi Amriya ta sannan ta shafa sajensa wanda suka kwanta suka yi luf ta ce, "Na yi maka alƙawarin ba zan taɓa rabuwa da kai ba har sai numfashina na ƙarshe a duniya." Murmushin jin daɗi Kabir ya ce, "Ni kuma insha Allahu zan yi ƙoƙari wajen ganin cewa na baki haƙƙinki a matsayinki na matata, uwar ‘'ya'yana. Zan tarairaye ki tamkar ƙwai, zan kula da ke tamkar zinariya, zan tsaya tsayin daka domin ganin na kare haƙƙinki na kuma biya miki buƙatunki. Zan nuna miki soyayya tsantsa ba tare da ƙiyayya ba. Na miki alƙawarin ba zan ƙara barin wannan fuskar taki ta ƙara zubar da hawaye ba. In dai ina raye babu wani abu na baƙin ciki da zan bari ya kusanci inda kike, sai dai idan bana wannan duniyar kaɗai wani abu zai same ki. Amma in dai ina nan to fuskarki ba za ta gushe da murmushi da farin ciki ba." Murmushin farin ciki Amriya ta yi yayin da take jin kanta tamkar sarauniya.
Rungume shi ta yi sannan ta ce, "Ni ma na ina matuƙar son ka sosai, Ƙalb. Insha Allahu zan yi ƙoƙari wajen ganin ban tauye maka haƙƙinka ba na matsayinka na mijina kuma uban 'ya'yana." Alhamdulillah, Kabir ya furta sannan ya ce, "Yanzu mu je mu yi sallah sannan mu yi wa Allah godiya ko?" Girgiza masa kai Amriya ta ce, "Tom." Tashi Kabir ya sannan ya miƙa mata bayansa ya ce, "Maza hau goya na goya ki." Dariya Amriya ta ce, "Kana nufin goya ni za ka yi? Haba dai, sai ka ce wata yarinya." Kabir ya ce, "To ni dai a wajena ke komai ce, don haka maza ki hau mu tafi ɗaki." Murmushi Amriya ta ce, "Kamar ba kai ba, wannan Kabir ɗin mai shegen zafin rai da kuma zuciya." Shagwaɓe fuska Kabir ya ce, "Na ce miki ki daina tuna min da abin da ya faru baya." "Shi kenan Kalb, na daina," cewar Amriya. Kabir ya ce, "Yauwa, ko kefa yanzu maza ki hau, yau za mu yi abin." Kunya ce ta kama Amriya, daga bisani kuma ta ɗine bayansa. Ɗaukar ta yayi a bayansa sannan ya nufi ɗaki da ita. Washe gari da sassafe, Amriya ta shiga kicin domin samar musu da abin karyawa. Ganin haka ya sa Kabir hana ta, sannan ya ce shi zai yi musu abincin breakfast ɗin. Babu abin da Amriya bata ce mai ba don ya bar ta ta yi, amma ina, bai yarda ba. Ganin babu sarki sai Allah ya sa Amriya ta ja gefe ta zauna tana kallon shi. Ɗora musu breakfast Kabir ya biredi da ƙwai, sai kuma ya haɗa musu coleslaw daban tare da shayi mai kauri. Bayan ya gama haɗa breakfast ɗin ne sannan ya nufi dining da abincin ya ajiye ya zuba musu. Ganin plate na mutum ɗaya ne akan dining ɗin ya sa Amriya faɗin, "Ina nawa?" Kabir ya bata amsa da faɗin, "Gashi nan, zo mu ci tare." Girgiza kai Amriya ta ce, "Ni dai a'a, nawa nake so daban." Murmushi Kabir ya ce, "To zo ki karɓa." Tashi Amriya ta da kan kujerar da take ta nufi gurin Kabir. Riƙe ta Kabir ya sannan ya zaunar da ita akan cinyarsa ya ce, "Ni zan baki a baki, ke ma kuma ki bani a baki ko?"
Murmushi Amriya ta saki sannan ta ce, "Shikenan Tom." Ɗaukar cokali Kabir ya yi sannan ya fara cakar biredin ya fara bata a baki. Haka suka ci gaba da ciyar da kansu har suka ƙoshi. Bayan sun gama, Amriya ta koma ɗakinta. Sannan ta ba wa Haidar Cerelac. Bayan ta gama bashi abincin sannan ta kai shi toilet. Kabir ya fara masa wanka. Shi kuwa Haidar babu abin da yake yi sai wasa. Bayan sun gama wankan, Amriya ta shafa masa mai tare da saka masa kaya, ta lallaɓa shi ya yi bacci. Kallon Amriya Kabir ya ce, "Kyakkyawar matata, yanzu saura mu ko? Mu je mu yi wanka." Amriya ta ce, "To ka je ka fara yin wankan mana." "A'a, ba zan je ba. Ki taho mu tafi tare mu yi wankan." Rufe fuskar ta Amriya ta yi cike da jin kunya ta ce, "Ni ba zan iya ba, kawai ka je ka yi naka nima na yi nawa." Ba zato ta ji ya ɗauke ta cak, sannan ya nufi toilet ɗin da ita. Shure-shure ta fara yi da ƙafarta amma ina, ta kasa ceton kanta. Saka ta yi cikin baf na wankan, sannan shi ma daga bisani ya faɗa ciki. Fitowa suka yi cikin shigarsu ta alfarma. Sanye Amriya take da atamfa milk color, ya ji stones da design. Kayan ba ƙaramin karɓar ta yayi ba, hannunta kuma Haidar ne wanda yake sanye da jeans da t-shirt wanda suka yi masa kyau. Kallon su Kabir ya yi. "Kun yi kyau sosai fa, kun sha ƙamshi." Murmushi Amriya ta yi sannan ta buɗe gaban mota ta shiga ta ce da shi, "Ka shigo mu tafi, na san Ammi tana can tana jiran mu." Shiga ciki Kabir ya yi sannan ya tada motar suka bar harabar gidan. Tun da suka fara tafiya ba abin da Kabir ke yi sai satar kallon Amriya, ganin ta yi masa kyau sosai ba kaɗan ba. Haka ya ci gaba da satar kallon su babu ƙaƙƙautawa. Ba zato suka haɗa ido da Amriya ta cikin madubi. Ɗaga masa gira ɗaya ta yi, Amriya ta ce, "Kalb, ya dai, na kana ta kallo na." Ajiyar zuciya Kabir ya yi sannan ya ce, "Wai me yasa aka yi ki da kyau haka ne? Gaskiya ke maƙura ce a kyau. Babu abin da kika rasa, gashi kin haifo min ɗa kyakkyawa irin mu. Gaskiya ni ɗan sa'a ne. Samun mace kamar ki yana da wuya." Murmushi Amriya ta yayin da farin ciki ya lulluɓe fuskanta ta ce, "Ina mai godiya a gare ka Kalb, kuma ina fatan mu dawwama a tare har abada." Riƙe hannunta ya gam tare da rungume shi a jikinsa har suka isa gidan Ammi. Isowarsu gidan Ammi ke da wuya suka tarar babu kowa a gidan. Shiga ciki suka yi sallama riƙe a bakinsu. Ganin ba a amsa ba ya sa Kabir faɗin, "Ko dai ba sa nan ne? To amma ai sun san cewa za mu zo. Bai kamata a ce za mu zo ba kuma mu tarar ba sa nan ba." Kallon ko'ina na falon Amriya ta sannan ta ce, "Ni kamar ina ɗan jin motsi kaɗan kaɗan." Kabir ya ce, "Kin ga, mu daina ɓata kanmu lokaci, ki taho mu tafi tunda Ammi ba ta nan.
Bata damu da ganin ɗanta ba. Tsawon shekara guda kenan rabon da na haɗa idanuwa da ita. Amma ba a yi farin ciki da farfaɗowata ba. Haba Ƙalb, ya za ka ce ba a damu da kai ba bayan ka san yadda Ammi take son ka fiye da ni ma da nake 'yarta kuma. Ba ta kai ƙarasa maganarta ba ta ga an hasko falon da design da haske mai ɗaukar ido da hankali. Daga bayan suka ji an ce, "Surprise! Welcome back, son." Juyawa Kabir ya yi a take haɗa ido da su Ammi da su Mami, sai kuma Grandma da su Dr. Habib. Gaba ɗaya kowannensu fuskokinsu lulluɓe yake da farin ciki da annashuwa. Murmushi Kabir ya yi sannan ya ce, "Wow, duk wannan bazatar saboda ni aka yi?" Ammi ta bashi amsa da cewa, "Ƙwarai kuwa, duk saboda kai ne." Zuwa Kabir ya inda Ammi take sannan ya tsuguna tare da gaida ta. Albarka Ammi ta shiga sa masa, daga bisani kuma aka yanka cake wanda yake wajen 10 steps. Sosai aka yi shagali aka sha firar yaushe gamo. Bayan kowa ya ci ya sha, Ammi ta kalli Amriya ta ce, "Daughter, kina dai lafiya ko? Fatan dai kina kulawa da mijinki da kyau." Murmushi Amriya ce ta ce, "Ƙwarai kuwa Ammi, ba ki ga daga jiya zuwa yau ba har ya yi ƙiba, ya yi fresh, sai ƙamshi yake bugawa. Yau breakfast ma shi ya yi mana." Taɓe fuska Kabir ya yi sannan ya ce, "Ni ba na son sharri fa. Ni zan ɗora mace girki lallai, da sai dai na ƙaro mata kishiya." Dariya gaba ɗayansu suka kwashe da shi gwanin burgewa. Yayin da Nadira ta ce, "Yaya, a dai faɗi gaskiya fa, ko da yake a bar kaza cikin gashinta kada a fige." Kabir ya ce, "To a fige mana, ita kanta ta san ba zan mata girki ba." Kallonsa Khalid ya ce, "Da dai a da ne kake asalin Kabir ɗinka shine za mu yarda, amma yanzu ko me za ka ce ba za mu yarda ba." Sadiq ya ce, "Amriya, ko dai kin bashi magani ne na ga ya faɗa kogin soyayyarki?" Kabir ya bashi amsa da faɗin, "A'a, ka min tabi ta zaizai ta bani na sha." Ganin abin nasu ba zai ƙare ba ya sa Ammi ta ce, "Yanzu dai ba wannan ba, ina da sabon labari da nake son na sanar muku. Amriya dai 'yata ce kamar yadda kuka sani, don haka yanzu na samar mata makarantar medicine. Insha Allahu idan ta gama asibitinta yana nan ajiye mallakinta." Masha Allah gaba ɗayansu suka furta tare da faɗin, "Gaskiya abin yayi sosai. Mu ma yanzu muna da likita a gida cewar Grandma." Sai da suka ƙara ci suka sha sannan su Kabir suka tashi, sannan ya ce musu za su tafi, akwai wani guri da za su je. Ba yadda Ammi ta iya haka ta rabu da su suka tafi. Fitar su ke da wuya shi ma Dr. Habib ya fice daga gidan. Tuƙa motar yake yi ba tare da ya jinkirta ba. Kallonsa Amriya ta yi sannan ta mintsini hannunsa. Ɗan ƙaramin ƙara Kabir ya saki sannan ya ce, "Mama Haidar, ki daina da zafi fa," ya faɗa tare da haɗe rai. Taɓe baki Amriya ta ce, "Ɗazu na ji ka ce za ka yi min kishiya ko? To yau ni da kai ne." Murmushi Kabir ya sannan ya ce, "Haba aljanar ruwa ta, wasa nake fa." Haɗe fuskar ta Amriya ta ce, "Ba na ce ka ƙara kirana da aljanar ruwa ba?" Ta faɗa tare da galla masa harara. Haidar da ke kwance a cinyarta ne ya motsa da alama ya gaji da kwanciyar. Miƙar da shi Amriya ta yi sannan ta fara masa wasa yana dariya har suka isa wani makeken gida. Kana ganin gidan ka san naira sun yi kuka a gurin. Ba abin ma da ya fi sai ma in ka kalar shi da kuma tsarin gidan. Gaba ɗaya a tsare gidan yake gwanin ban sha'awa. Fitowa Amriya ta daga cikin mota hannunta riƙe da Haidar ta ce, "Nan kuma ina ne ka kawo mu?" Murmushi Kabir ya sakar mata, daga bisani kuma ya karɓi Haidar daga hannunta ya ce, "Mu shiga ki gani mana. Ni fa tsoro nake ji," cewa Amriya. Dariya Kabir ya kwashe da shi sannan ya ce, "Haba jaruma, sai ka ce ba ke ce wannan aljanar ruwa ba wacce ko kaɗan ba ta tsoro." Ture masa ƙeya Amriya ta ce, "Ni na ce maka ba na so ko? Na ce ka daina ce min aljanar ruwa. Ni yanzu mutum ce kamar kowa ba aljanar ruwa ba." "Shi kenan to ki yi haƙuri mu shiga ko," cewar Kabir. Kallonsa ta yi cike da jin haushi ta ce, "Mu je to." Shiga ciki suka yi, masha Allah, abin da bakin Amriya ya furta kenan. Kallon falon ta wanda komai golden color ne sai milk ɗin labulaye. Sai da Kabir ya zaga da Amriya gaba ɗaya gidan tukunna suka fito. Kallonsa Amriya ta yi cike da mamaki ta ce, "Wannan gidan waye? Me yasa muka zo nan?" Murmushi Kabir ya ce, "Wannan gidanki ne halak malak. Ni na siya miki shi tun shekara ɗaya da ya gabata. Kuma nan za mu dawo da zama insha Allahu." Farin ciki ne ya lulluɓe fuskar Amriya ta ce, "Gaskiya na gode sosai Ƙalb." Murmushi Kabir ya yi sannan ya ce, "Menene kuma na godiya bayan ba a gama ba?" Jan hannunta ya yi sannan ya nuna mata parking space. Mika mata makullin mota ya sannan ya yi mata nuni da ɗan yatsansa. Kallon inda ya nuna mata ta yi ta ƙerarriyar mota ƙirar Ferrari.
Mai da kallonta ta yi kansa ta ce, "Wannan fa?" Kabir ya bata amsa da faɗin, "Shi ma kyauta ce na musamman na baki, domin idan za ki je makaranta ki dinga tuƙawa. Don ba zan iya karɓar miki direba ba, saboda ni ina da kishi, ba zan juri ganin wani namiji yana tuƙa matata ba, kuma sannan ya dinga kalle min ita ba." Ba zato ya ji ta rungume shi tare da fashewa da kuka. Rungume ta shi ma ya yi sannan ya fara shafa bayanta. Ɗago ta ya ce, "Menene kuma na kuka? Ba na ce miki ba na son na ƙara ganin hawaye daga fuskarki ba?" Share hawayenta Amriya ta sannan ta ce, "Ina mai godiya a gare ka Kalb. Ina fatan mu yi doguwar rayuwa tare, mu samu zuri'a mai albarka, yaranmu su sami ingantacciyar rayuwa. Sannan na kasance da kai har numfashina na ƙarshe a duniya." Amin, Kabir ya faɗa yana mai faɗin, "Yanzu dai mu je na koya miki mota ko? Yau gaba ɗaya Abuja za mu zagaye saboda yau ranar ki ne, my queen." Murmushi Amriya ta yi sannan ta ce, "Tom shi kenan Kalb, mu je ko?" Ta da motar Kabir ya yi, sannan suka bar harabar gidan.
Haka rayuwa ta ci gaba tsakanin waɗannan ma'auratan guda biyu, yayin da suke farin ciki da ƙaunar juna. Gefe guda kuma Salma ta samu ƙaruwa na santalelen ɗanta wanda ya ci suna Junaid. Sosai aka yi farin ciki da samun wannan ɗan da su Salma suka yi. Ɓangare guda Amriya sun koma haɗaɗɗen sabon gidansu, ciki kuma har da komawa makarantarta na School of Nursing da Amriya ta fara yi. Sannan kuma ta haifo 'yarta kyakkyawa, son kowa ƙin wanda ya rasa, wacce ta ci sunan mahaifiyar Yusuf wato Khadija, amma suna kiranta da Mama. Bayan shekara 5, fitowa ta yi cikin lab coat ɗinta wanda ya yi mata kyau sosai. Ɓangare guda kuma riƙe take da stethoscope ɗinta a wuya. Da gudu wannan ƙaramar yarinyar kyakkyawa sak suke kama da mahaifiyarta ta shigo cikin falon sannan ta ce, "Mimi, ki yi sauri za mu yi latti fa." Murmushi Amriya ta yi daga bisani ta ce, "Mama kenan. Yayanki Haidar bai yi complain ba sai ke, ke da babanki ban san wanda ya fi takura ba." "To mama, ki je, ga nan zuwa," ta faɗa tana mai sanya takalmanta wanda ya matuƙar ƙara mata kyau. Miƙewa tsaye ta yi sannan ta ja hannun mama suka nufi hanyar waje. Direct parking space suka nufa. Yayin da gefe guda Kabir yake riƙe da yarinya wacce ba za ta wuce shekara guda a duniya ba. Shi ma ya yi kyau, ya yi ƙiba, ya yi fresh. Murmushi ya sakar mata sannan ya ce, "Matar, kin ga yadda kika yi wani ƙiba kuwa? Gaskiya na iya kiwo." Shagwaɓe fuska Amriya ta sannan ta karɓi Ilham daga hannunsa ta ce, "Ba wannan, kai ba ga yadda kai ƙiba ba? Ai ni na fi kula da kai." Murmushi ya yi sannan ya kalli su Haidar ya ce, "Tsakanin ni da Mimin ku wane ne ya fi kula da wani?" Kallon Amriya da Kabir Haidar ya yi sannan ya ce, "Dad, kai ka fi kula da Mimi." Mama ta ce, "A'a, Mimi ta fi kula da Dad." Murmushi Amriya ta yi. Kallon su Kabir su Amriya suka yi sannan suka yi musu gwalo. Haɗa rai Haidar ya yi yana gunguni. Janyo shi Kabir ya yi sannan ya ce, "Kar ka damu, ai za mu rama." Girgiza kai Haidar ya yi sannan ya ce, "Eh mana Dad, idan muka siya Rufaida kada mu san musu, mu shanye ko?" Murmushi Kabir ya ce, "Eh mana, abin da za mu yi kenan, idan muka siya kada mu ba su." Kallon juna su mama suka yi da Amriya daga bisani suka kwashe da dariya. Kallon su mama ta ce, "Na gani, mun fi ƙarfin Rufaida, mu me gaba ɗaya za mu kamfanin gaba ɗaya za mu je mu ɗauko, sai mu ga ina za ku siyo," ta ƙarashe maganar tare da ɗagawa Haidar gira ɗaya. Murmushi Amriya ta yayin da take kallon ahalinta cike da farin ciki da ƙaunar juna. Hawaye ta ji yana ƙoƙarin zubo mata, da sauri ta share sannan ta ce, "Maza ku taho mu tafi kada mu makara a wajen aiki."
Shiga cikin mota gaba ɗayansu suka yi, daga bisani Kabir ya tada motar sannan ya kalle su ya ce, "Kun san menene? Yau babu gurin aiki babu makaranta." Kallon sa Amriya ta ce, "Me yasa?" Kabir ya bata amsa da cewa, "Yau za mu je yawon shaƙatawa ne." Amriya ta ce, "A'a, ni ina da abin yi a ofis, ba zan je ba." "Please Mimi, ki yarda mu je," cewar mama. Kawar da kai Amriya ta ce, "Ni babu inda za ni." Haƙuri suka shiga bata gaba ɗaya yayin da suka cika ta da surutu. Ganin babu sarki sai Allah ya sa ta faɗin, "Shikenan, na amince mu tafi."
Ye, yaran suka furta cike da farin ciki. Murmushi Kabir ya sakar mata ya ce mata, "Kin san ina za mu je?" Girgiza masa kai Amriya ta ce, "A'a, ban sani ba." Kabir ya bata amsa da cewa, "Swimming custom za mu je." Ya faɗa ta ɗaga mata gira ɗaya. Zaro idanu Amriya ta yi sannan ta ce, "Me? Ba zan je ba, a dawo lafiya." Dariya Kabir ya ce, "Ko kina tsoron zama aljanar ruwa ne?"
Ya faɗa tare da kashe mata ido ɗaya. Ture masa ƙeya ta sannan ta ce, ba na tsoro, mu je ɗin. Murmushi Kabir ya yi sannan ya ce, umarninki shi za a bi. Yana kaiwa ne ya tada motar tare da kunna masu waƙa suka fara rerawa. Daga bisani ya figi motar suka fice daga gidan. Cike da farin ciki da ƙauna Kabir ya ce, Princess, yau dai za a bani abin ko? Harara Amriya ta galla masa sannan ta ce, ba zan bayar ba, ta faɗa yayin da take jin son suna ƙara shigarta. Murmushi Kabir ya sannan ya ce, ai na san ma ba za ki hana ni ba domin yaran mu uku kuma ni ina buƙatar ƙari. Murmushi Amriya ta sannan ta ce, to. Ƙara mata gudu yayi suka ci gaba da tafiya. To masu saurare, duka-duka a nan marubuciyar ta kawo ƙarshen wannan littafi mai suna Aljanar Ruwa Ne, wadda ni Hafsat Idris Adan Mai Gwanjo na karanto muku. Sai kun ji ni nan gaba ɗauke da sabon littafi. Ni ce taku har kullum Hafsat Idris Adan Mai Gwanjo. Idan wannan ne karon ku na farko zuwa YouTube channel ɗina, kar ku manta ku danna subscribe, like, ku rinƙa sharing group group. Na gode.